Galihu. Prince Adebayo shine zaɓi.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama da kuma tattaunawa da kuma sayan lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma wato ababe da suka kamata, inda za mu iya tattaunawa dangane da wasu ababe abin da shafi na siyasa da kuma zamantakewan al'amura na yau da kullum, inda kuma muke tattauna wasu batutuwa dai da suka danganci ababen da suka yi tashi a wato ƙasa da kuma wasu muhimman batutuwa, inda muke gayyato masana kan al'amura na yau da kullum da dai al'amura da suka shafi siyasa ɗin karan kansa. A yau za mu yi dubi ne dangane da abin da ya shafi wato shari'an nan na shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Ahmad Lawan, wanda aka yi shari'a jiya, wato kotun koli wanda aka sani da Supreme Court a nan birnin tarayya Abuja ta ba da, wato ta tabbatar da shi wato Sanata Ahmad Lawan a matsayin wanda ya lashe wato a zaɓe na wato na ɗan takara, ya zama wato halastaccen ɗan takaranta na wato Yobe ta Arewa. Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu, matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida mu kafin zuwa hutun rabin lokaci, a yau shirin namu zai dubi ne dangane da dambaruwa da kuma kiki kakadin da ya ta faruwa a wato jihar Yobe, musamman ma wato inda ya sha wato abun wato ya ja hankalin al'umman Najeriya, inda wasu suka yi ta mamaki, wasu jiya sun kwana suna murna suna wato walima da kuma bidiri, wasu kuma sun kwana suna tagumi da kuma tunani anya ababe ɗin nan da suka faru menene, ina gizo ke saka. Za mu duba dambaruwar shi Sanata Ahmad Lawan da Honorable Bashir Machina daga jihar Yobe, inda a jiya wato kotun daga ke sai Allah ya isa wanda aka sani da Supreme Court ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawan a jiya Litinin, kamar yadda ta yi alkawari ta yanke hukunci, ta tabbatar masa da nasaran wato a matsayin wanda ya ke wanda shine wato tsayayye kuma wanda zai tsaya takarar wato a wato sanata a wato mazaɓar Yobe ta Arewa.
Inda baya ga wannan kuma za mu yi dubi dangane da maganganun Malam Nasiru El Rufa'i da kuma maganar shi Sanata Ali Ndume daga jihar Borno, da kuma wasu batutuwa da musamman ƙarancin mai da ake ta samu. Wasu ma sun fito suna ta zanga-zanga a jihar Oyo wanda suke ta bayyana bacin ransu. Hakanan kuma akwai wasu ƙungiyoyin sufuri su ma sun yi barazanar wato tsunduma wato zanga-zanga a headquarter wato ita NNPC din da dai makamantansu. Sannan za mu yi dubi da ziyarar shugaban kasa Muhammadu Buhari a karo na biyu a jihar Katsina, inda ya je shi mika ta'aziyarsa da wato ga al'umma nan da suka 'yan sa kai da suka rasa rayuwarsu da dai makamantansu. Kamar da ka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da aka saba, inda yau shirin yana tare da wato Honorable Bala Ammani daga jihar Yobe. Honorable, barka da zuwa.
Yau, barkan ku da zuwa.
To alhamdulillah. A Honorable, mu kalli ababen da suke ta faruwa a Najeriya, musamman ma shi wannan shari'a da aka ki, wato mutane suke ta bayyana wato mabambanta ra'ayoyi dangane da wannan shari'a, wanda wasu ma masana harkokin shari'a ne suna ganin shari'ar kamar ta kulle musu kai dangane da dambarwar da ta faru tsakanin shi Bashir Ahmad, wato Bashir Machina da kuma shi sanata, wato shugaban majalisar dattijai, Sanata Ahmad Lawan. Ya kake kallon al'amarin?
To, abin da ya sa ba su san yadda abin ya taho ba ne.
To yaya abin ya taho?
Ka san idan mutum yana waje zai ɗauka, saboda shi ai Bashir Machina yana amfani da 'yan midiya ne. Amma ainihi abin da ya farko, abin da ya fara tasowa, ai shi Bashir Machina bai ma nemi mukami ba, saboda ba don komi ba, wani abu aka yi shi a cikin rufa-rufa. Zo ka tsaya, in ka tsaya, domin ai ba shi kaɗai sai fam ba, su wajen biyar ne suka tsaya. A cikin su biyar ɗin nan aka hana kowa yin primary election, sannan aka ce shi Bashir Machina ɗin shi kaɗai za je a primary election ɗin, wanda har akwai ma wani wanda ya kai ƙara. Kuma ka ajiye wannan ɗin, shi Bashir Machina inda ya huto baya cikin mutane da za su shiga ma cikin primary election ɗin, domin ba don komai ba, daga baya aka ba shi form, saboda shi ɗan lele ne a jikin wasu mutane a jihar Yobe, wanda su ne suka kawo shi don biyan buƙatar kansu, suke son su tsaye da shi wai don Sanata Ibrahim Lawan suna so su masa ritaya a siyasa. Wanda kuma wannan wani abu ne na Allah, ba mutum shi ne mai yi ba, Allah ne mai yi.
To amma Honorable fa, idan ka tuna cewar shi wannan dambaruwa da ake ta yi gaba ɗaya, shi fa shugaban mai dattijai Sanata Ahmad Lawan bai fa shiga cikin wannan, wato wannan abun, ya tawo ne nan birnin tarayya Abuja inda ake fafatawa da shi wajen neman takarancin shugabancin kasa, wanda kuma a can mazaɓarsa kuma ga ababen da suke ta faruwa. Ba ka ganin cewar Machina yana da ƙanshin gaskiya
Ya shiga, mutane Ya shiga.
A can din ya shiga? To.
Don ai ya sai fom, ai shi kansa ma bai mata da ya taba complain akan wannan cewa Ahmed Lawan ya sai fom, kuma ya sani ya din ya saya. So kuma wannan kuma ba wai sabon abu ba ne, ba kawai Fabio ba. Shi ma sanata Ahmed Lawan abin da saka ana surutu saboda Allah ya riga ya ɗaukake shi ne, ya zama mutum. Kuma a yanzu din a arewacin ƙasar nan babu wani mutum da zai tsaya ya yi magana a saurare shi kamar sa. To sai sa ya samu yan hasada da yan wani abin bita da kulli. Ai rigima ma da ake ba ana magana ne wai akan Bashir Machina ba, da wasu mutane a jihar mu da kuma wasu da suke waje ake rigima. Amma Bashir Machina ya kai wani abokin takara? Bai kai ba. Ba a local government shida na Zonsi ba, a local government da ya tsaya ce gani ni ina son ku zaɓe ni. In akwai kuma wani hoto ya ce eh ya je local government kaza, ko Guru ko Machina ko Yusufari ko Karasuwa ko Jakusko ko Bade, babu inda ya je. Amma wanda yake waje zai gani din kamar cewa Bashir Machina ana bin sa ne a danne shi ko a masa wani abu da sauransu. Abun ba haka ba ne. Domin a yadda ya shigo din da mutane suka kawo shi, ai kusan kamar cin amana su ma yi.
Su wanda suka kawo shi?
Eh, domin sun ya bijire musu.
Ta ina kenan?
Yana hutowa to ai duk mutumin da ka shigo wata hanya ba mai kyau ba, kuma aka dusar da kai cewa wannan hanyar da ka biyo ɗin nan ba mai kyau ba ce, ka yi haƙuri, in wani lokaci hanya ta zo mai kyau idan su sai a saka ka ce a kai yanzu ka duba ai shugaban jam'iyya magana da suke yi, ai akwai lokacin da national chairman, lokacin da yana surutu, ya hutu ya yi wani ɗinsa, ya ce ka yi haƙuri, wani magana da ke in baka iya kama ɓarawa ba to ɓarawa zai kama ka. Kuma yanzu haka ɗin ya faru. Domin na ɗaya, fom ɗin da aka bashi bai saya ba. Ka san idan zaka sai fom ka tsaya zaɓe, sai ka je ka biya a banki, sannan ka kawo rasit, sannan jam'iyya ta baka. Babu rasit ɗin da ya tamfarin cewa gashi Bashir Machina ya sayi fom a cikin wannan jam'iyya. An yi mishi wani abu ne na gata, domin a lokacin akwai wasu mutane wanda su suke riƙe da nan national, su suke wani abin rufa rufa suka kawo shi. To inda ma ya samu wani matsala, a in ka ji shari'a za ka ji akan cewa shi National Working Committee a cikin mutum biyar ɗin da su tura ta zai ta conduct ɗin wannan abin primary election ɗin a Yobe, su ba su suka masa primary election ba.
Da suka je a cewa an yi ba da rana akan cewa ran 27 a je a yi wannan primary election din sanatoci da reps, sai suka kasa raba kansu. Sai suka ce aiki ya musu yawa, za su yi zone A, za su yi zone B, zone C. Sai suka tura wasu waɗanda ba sa cikin National Working Committee su zo su yi conduct na zaɓe. To duk inda kuma ba uwar jam'iyya ta turo ka tace ka je kai ba, kada ta turo ka ɗin ka ki zuwa, ka je ka sa wani ka ce je yi. Babu shi a rubuce. Kuma a rahoton da suka kawo cewa sun yi wannan primary election din wannan Bashir Machina ran 28 ga wata ne. National Working Committee ta ce wannan ba tare da wani abu, saboda na ɗaya ba ku da muka tura ku da ku yi wannan abun ba, saboda haka mun soke shi, kuma mun sa rana June watan 9. Sannan aka yi kuma wannan abu ta Usman Alamiru.
Amma honorable, baka ganin cewar saboda shi wato Bashir Machina bashi da kowa ne a gwamnati, baya wanda ya tsaya masa?
Irin ba da kowa.
To in su waye ne wata?
Ai kuwa sun ce abokin gwamna ne. Ba ƙarya, domin in ba gwamna ba ma bai sai zai ce ya samu mukami ba.
To fa. To amma me yasa tun farko gwamnan bai ce masa ya dakata ba, kasancewar?
Ya fi ƙarfinsa ne. Ya fi ƙarfinsa. Ta dan bai fi ƙarfinsa, mutum zai ce wani zo a da iya shiga Yobe ne? Ba ya shiga, sai da shi Mai Mala ya zo gwamna sannan ake shiga da shi.
Me yasa baya shiga? Saboda bashi da abin da zai ba ma al'umma, ko kuma dai gudun al'umma yake?
Shi dama can su 'yan Ya gudun mutane ne. Ai karɓar da ɗan siyasar Abuja wanda zai sai faran sai riƙe iya kallon mutumin kauye bai san me ke. Allah haka suke yi, ba su ba su shiga cikin rana. In suka je garin su ma sai dare yayi su shiga, da safe su fice. To wannan zaka kawai ka ce wannan abin iya son taimaka wannan abin ya yi siyasa ko kuma zai tsaya zaɓe.
To amma ya kake ganin al'ummar Yobe za su kalli wannan?
Kai baka gajiya ba, inda zaka duba TV da social media za ka gani ba local government waɗanda da kasan irin lokacin Buhari, kasan lokacin Buhari da aka yi celebrating din irin wanda ya ci zaɓe wanda ba taɓa yi ba a Najeriya. To sai jiya aka sake a Zosi, saboda su sun yi da sanata wani abu da wani ayi lawan, saboda ya yi musu abin da a yanzu haka shi ke bin su bashi, ba su suke masa bashi ba, don duk alƙawarin da ya ɗauka ya yi, alƙawarin ma da bai ɗauka ban sai na yi.
Wani irin ayyuka ne shi shugaban majalisar dattijai a mazaɓarsa wadda har yasa al'umma suke kishin ruwan cewar ba sa son su iya rabuwa da shi, wanda har suka gwammace gwara su tabbata cewar shi din ya koma dan a ce wani ya zo shi daga baya ya mai gurbinsa?
Kaga kiwon lafiya, a kiwon lafiya ɗin nan a Najeriya babu inda ake samu matsalar irin kidney problem irin a Yobe, kuma a Yobe ma a Zosi. Yanzu ya kawo wani abin za a yi wani abu injin dialysis na miliyan 400 da wani abu a cikin wani abin Gashuwa, wanda wannan iya ɗaya daga cikin abin da in ka taimaka da al'umma irin wannan, to al'umma sai da su ma addu'a. Ka ji na farko kenan ko? Kai hatta yanzu daga hawansa zuwa yanzu na sani akwai shirin da ya yi na shanu wanda ake masu allura, ake ba su dusa duk shekara, wanda yanzu saniya ma bai dan ka je har ta san waye Ahmed Lawan, tana zaka tana tsalle. To ai duk muna zuwa ne, ba wai magana abin dariya ba ne, muna zuwa muna gani. Za a je aiwa saniya wannan abin allura saboda 10,000, kuma kowane local government zaka suna kara da kasan irin saniya ruwan sama da keta tana ihu. To haka zaka suna ce wannan abun. To wanda yake taimaka dabba zai taimaka masa. Hanya fa ka gani yanzu a kwanan nan ya ba da hanya daga zone ɗinsa ba har zuwa zone B, a wani zone A. Zone A ɗin kuma ba huruminsa ba ne, wani sanata ne a gurin, kilomita 79 ya ce a je a ɗaura gyara, saboda hanyoyin sun lalace, kuma mutanen zone ɗin suna bin wani hanyar su ga cikin Nijar su je su kawo abin da za su amfana wa al'ummar mu. Sanadiyar wani sa yi wani abin.
Amma daga zama wasa shugaban majalisar dattijai, ya gamsuwar ku da kamun ludayinsa a matsayinsa na musamman wanda ya jagoranci majalisar?
Yanzu an kaje zone ɗin mu, an kaje zone za ka tsaya kamar kana cikin wata Abuja ne ai. Mun gama da wajen ruwan sha, ko ina gashi nan, in ka buɗe famfon ruwa zuwa yake. Borehole ma ana yin sa a cikin me yasa nace ma wani abin dabbobi, ana yin borehole a cikin inda Fulani, rigar Fulani, don idan lokacin rani ya zo ba sa samun ruwa, ana musu borehole. Ba magana wai ayi tuka tuka tuka, wannan ya ansa ya riga ya wuce. Bancin wannan, yanzu haka idan ka je local government ɗin nan babu inda ba a sa mata sola ba, ga kwalta, in ruwa ya zo zai zo, wani abu zai zo zai wuce. A yanzu haka nan akwai a wannan cin ruwan da aka yi, akwai inda tsakanin Gashuwa da Guru akwai inda ruwa zo raba shi. A yanzu haka ana aikin. Ya yi hanya tsakanin Gasma zuwa Gogaram, Gogaram zuwa Jigawa.
Kuma kwalta mai kyau fa, kar ka ce a irin a maza su suke aiki. Wanda a yanzu haka a zone ɗinmu babu inda aka ce gashi an ba da aiki na kilomita 50 an gama shi a cikin lokaci kankani in ba lokacin sa ba, domin shi duk bayan wata 2 iya zuwa mazaɓarsa ya ga me yake damun su, me ya kamata a yi. Wutar lantarki ana ja, asibiti kai yanzu akwai wata makaranta a Guru, tarasin school ne, wanda gwamnatin Yobe ita ta yi ta, ya kai wajen shekara 20 an ƙi accreditation ɗinta. Yara sun gama tunda makaranta akwai facilities ɗin da ake nema wanda ba a yi ba. Ya samu ya kai musu, yau bai wuce wata 3 ba aka musu accreditation. Yanzu wa'annan yaran da suka gama da wannan makarantar za su je ba asibitin da su je wannan ba samu aiki ba. To kaga irin wannan abu ai abubuwa ne na ci gaba. Shi da mun can abin da ya damu mutane waɗanda da sun su ba sa wa mutane komi, shi ya zo iya taimaka al'umma, ba sa son irin wannan. Sun fi son su cire wanda mai taimakon al'umma a kawo wani mutum wanda shi ba abin da yake yi, su zo nan garin su yi zaman su, su yi abin da ransu yake so, suna kallon mutane ta windo, ba san wahalar talaka ba.
To amma honorable, abin da zai baka mamaki dangane da wannan turka-turka tsakanin shi wato sanar shugaban majalisar dattijai da shi Bashir, Honorable Bashir wato Macina, za ka ga tsawon lokacin da aka ɗauka ana ta turka-turka, ana ta neman Bashir shi ya janye daga wannan batu, tunda a matsayin shi wato shugaban majalisar dattijai mutum ne wanda yake da girma, yake da kima, yake da daraja a idon duniya a siyasance. Amma kuma shi Bashir, me kake ganin cewar Bashir ko akwai abin da ya taka ne wanda kake ganin?
Wane mai shi? Ka taba jin inda sanar president ya yi maganarsa?
Bai taba yin maganarsa ba.
To ai ta nan zaka san cewa wani abun ba ma shi yake so ba.
Ne ko a cikin maganar karan ma maganar jam'iyya ce ta ɗaukaka ƙara.
Jam'iyya ce To Jam'iyya ce da mu al'umma mu muke son sa, domin abu alherinsa da abubuwan da yake ya riga taɓa wannan abun jinin kowa. Kuma ka ajiye wannan ba, wallahi wannan bawan Allah nan yayi gini waɗanda tun daga mazaɓa zuwa ward zuwa local government yayi abin da kawai in aka zo kawai tafiya za a dinga yi, ba wani wai magana wani za a je a ce wai za a yi campaign na wanda abin gwamna ko kuma na Ahmed wannan Bola Tinubu, ba wani amfani. Kawai wannan ƙuri'unsu kawai zuwa lokacin rana ta yi za a zuba musu kawai su tafi. Ai an sa ranar campaign a Yobe an yi, ba zai yiwu ba, saboda na ɗaya in ba wannan rigima ta riga ta mutu ba, ba za a iya yi ba. Saboda ai an fara ya kare su kansu, su ita kanta, su kansu, ita kanta jam'iyya. Me yasa ka ga national chairman din ya damu cewa wani Ahmed Lawan ya san amfanin sa ne, ya san kuma mutum ne wanda wai ba ka aje gurin ba, a'a, a Najeriya ma. A ka gaya min cewa in ba lalacewa ba, mutum ka samu mutum na uku can wani kwamin wanda ba bai kai ya zama kansila ba, kana zuwa kawai ka biya yan media ka ce ka bata wannan. Ai abin da ya kamata ka yi, ka ce ka yi wa talakawa kaza, na yi kaza, wannan bai yi ba, ya kamata a ce tunda bai yi ba a canja shi. Babu, ba inda ka ji mutanen Bashir Machina ko kuma wani wanda yake wani adawa da shi sai ai Dokta mai bai kyauta mutanen sa ba, Dokta mai bai taimaka arewa ba, Dokta mai wannan bai taimaka wannan kasa ba. Ka sani ba, shi ne kadai wanda aka yi shekara 4 a wannan gwamnati na a wannan abu majalisa, wannan abu hawa na tara, wanda ya zauna da yan majalisun lafiya na farko kenan. Na biyu kuma kana gani fa cewa ba a yin budget in ya shiga January ma kaɗan ne, amma wani abu sai president wani abin na ba za a gani an shigo sai an zo wajen wani June, July, a ce an yi approval cikin wata 3, ba abin da gwamnati ta yi. Amma yanzu ko banza an san cewa ka ga yanzu haka ina ga a cikin ko sakan ne ko president aka ce an yi approval din wani abu budget, ka kasa dole ta tafi. So in ka ga irin wani abubuwa da sauransu da wato akwai mutane su ba sa son su ga mutum iyaka wa ci gaba. Yawwa, so wannan shine matsalarsa. Kuma shi Bashir Machina ma ina gaya ma, na sa gaya ma, yan jaridu ne suka fitar da shi. In ba yan jaridu ba, me Bashir Machina? Duk bayanin da yake Bashir Machina ko kuma wani mutum ka taba ji ya ce Bashir Machina nan muna son sa dan dalili kaza, ko ya isa, ko kuma iya taimaka mutane, ko kuma iya shiga cikin al'umma? Eh, ana yin aure, ana yin mutuwa, ana sada zumunci, yana shiga. Kaga duk wani wasu abubuwa ne na wanda yake wannan abu yan siyasa dan da ke dan siyasa na kamata ka ringa wannan abubuwa. Ai dama abokin sai ke rakawa, ya raka abokin sa ganin wannan abu ne, abokin sa ce bari ko ya
Menene zarge-zargen da ake ta yi na cewar akwai tsamin dangantaka tsakanin shi gwamna da shugaban majalisar dattijai a ta jihar ta Yobe?
Wato ka gane magana gaskiya, kar mu ɓoye kanmu. An yi wannan.
To, me dalili?
Wato dalili, wato ainihin mu a da muke tunani, a shi Mai Mala ya zo ya riƙe national chairman ana Kuma Yawa, kuma ya yi abin da Ya yi a nan, kuma ya yi ƙoƙari.
Na'am, shugaban jam'iyya ta ƙasa. yayi.
To mu ana mu zargi iya ganin cewa idan aka tashi ko za a iya cire irin ko vice president in ya kama daga can gurinmu, iya ganin za a iya kawo shi. To kwatsam sai Sanata Ahmed Lawan, wasu suka ce ya huto ya nemi wannan abu.
To ya nemi takarar shugaban
yawa shugaban kasa. Huto wasu takarar shugaban kasa, sai ya shafe maganar wasu abubuwansa da shi ma da ake ambition din wani abu. Dole ya koma gefe. Kuma ka san akwai irin mutane 'yan siyasa 'yan kuci A ya za a yi wannan iya ƙarƙashin ka, kuma a ce yau gashi ya wuce iya nema abu kaza, kai baka ce kana so ba.
yan bani na iya.
Wannan shine ainihin abin da ya kawo. Kuma wani din ya kawo abin da ya ɓaci. Amma yanzu Allah ya kawo ruwa ya zuba masa.
To amma honorable, ba fa iya Mai Mala Buni kawai a suke ta wannan takun saka din ba, har shi ma mataimakin dan takarar shugaban kasa Kashi Shatima an jiyo shi yana magana akan shi, wato lokacin da yake neman takarar shugaban kasa, ba ganin cewa a cikin jam'iyyar ma akwai wata dambaruwa?
To a lokacin ba ya ce wai mai kayan gwari ba. To shi kuma menene? Shi kuma shi mai algaita ne. Eh, kuma a wani wane mu wani sulhu a ƙasar nan, ina jin ka gani a TV, ka gani cewa shi Kashim da kansa ya je da babanmu, ubanmu Ibrahim Gaidam har gidansa, an kira sarta ya Ahmed Lawan, an musu sulhu, domin daɗin suna ganin sa shi ba komai ba ne. To kuma Allah shi ke da mutum. To Allah ya riga ya ɗauke wannan Sanata Ahmed, wannan Ibrahim Lawan, sai dai a yi haƙuri lokacin sa idan ya riga ya wuce.
Akwai kishin kishin da ake ganin cewa ya kamata a ce ya ɗan gusa ya bama wasu ne, shi yasa ake neman a yi masa ritaya dole me.
To gusawa a siyasa akwai gusawa ne.
To ai akwai.
Idan jama'a baka musu, to jama'a sai wannan ba ma san ka. Amma jama'a kana musu, bari in gaya ma, a 'yan takara masu hutowa sai suna neman sanata, wala in sun ji cewa duk za su ce a mu muna son ma mu za mu janye, saboda mun san cewa din abin da kake yi ko mu ma muka iyakaci kenan. Ya taɓa zuciyar mutane kuma ya yi wa al'umma. Duk mutumin da ba zai wuce wata 2 ba sai ya je gida. Yanzu a nan federal government ya sa mutane sama da 1000 a gurare daban-daban daban. Ya wani abu kuma akwai manya fa, akwai manya wanda ke kamar daraktoci, akwai ambassador, duk ya sa su a cikin wannan gwamnati. Nan da shekara 4, 5 su ma sun girma. To wanda ya kawo al'umma irin wannan abun da sanin kana kauye, ɗanka ya gama masa tsinsa bai samu aikin yi ba, mutum ya zo a ɗauki aiki, aikin da kuɗi ma ba zai saya ba. Tunda a CBN ɗin nan mutum na ɗauka aiki, a CCT wannan mutum na ɗauka aiki. Kai, a oil and gas ma akwai wani yaro ɗan Hausawa ne, wallahi yaron ya saba masa admission a gurin da yake yaron ya karanta wannan gurin, kusan miliyan 85 ya biya, ya je yaron ya yi doctorate degree, an ba shi aiki a waje, an sake ba shi aiki a nan Najeriya. To in ba irin wannan badan wa zai ka dan talaka, dan talaka ne. Wallahi gidansu gidan kasa ne. To amma za ka ji wani ya ce a yanzu ba akwai wani dan guri ne ya yi da state chairman, ya hoto ya cewa Dr. Ahmed mutum ne mai kabilanci, Badawa yake so. Wannan yaron da yake gama faɗan Hausawa ne, jika mai dodo ne, kuma wani abu na Guru. Kuma a gurin akwai ambassador, ambassador nan Bahaushe ne shi, Ahmed Lawan shi ba da sunansa. Irin su nan da yawa.
Na'am. To ba ga wannan, a gurguje bari kafin nan mu kalli wato maganganu shi Sanata wato Ali Ndume dangane da cewa inda shi ne yake matsayin shi Sanata Ahmed Lawan da dai makamantar su, haka kalli waɗannan bayanai na shi.
To ai abin da ya sa kawai ka san shi ai kishin sa ne, mutane ne ba su sani ba. Ba iya majority leader ba, wa ai karɓa? Ai Ahmed Lawan ne. Ai lokacin da Bukola Saraki ne masanan president, Ahmed Lawan ya nema, shi ma wani Ndume ya nema. To da aka zo aka yi tirka-tirka aka baiwa, domin shi a lokacin ma ita federal government tana son gwana Ahmed Lawan ne. Sun je bila, kafin su dawo suka shiga Bukola Saraki shi ɗauki chairman ya baiwa wannan a majority leader. Wannan ana cikin tafiya, shi Bukola ya gane cewa wannan ba mutum da za su yi tafiya da shi ba ne, ya dropping ɗin sai ɗauko Ahmed Lawan. Wannan shine ainihin su.
Shine musabbabin abin da ya
Yau shi ne da aka dawo wannan karnin kuma a tare suka nema.
Majalisa ta tara.
To ya za a yi wani mako ne mukami da shi ya faɗi gaskiyarka? Shi ba iyakan mulkin ba. Wanda abu ya kawo abokinsa wannan na EFCC nan.
Abdulrashid Bawa.
A ba shi, kafin sa.
Ok, kafin shi Magu.
Eh, ai akwai wani dan Borno wanda kuma yarensa ne.
Ibrahim Magu.
Yau shi. Ai shi ya kawo shi. Ai ita ta shi me yasa bai magana ba lokacin kuma iya majority leader? So akwai wasu abubuwa, duk irin wannan mutane idan ka ji su abu dan kansu ne. Yanzu Ahmed Lawan da ya je magana da shugaban kasa, ba an ƙara kwana 10 ba. In za ka yi abu, hutuwa za ka yi a gidan rediyo ka wani ka ce zan je zan yi wa shugaban kasa ka zai wani abu. Ai girman ya wuce haka. Akwai abin da za ka zo ka yi tallarsa a titi, akwai kuma abin da za a yi shi a sirru na manya da manya. Yauwa, so ai ba ne yanzu abin da aka yi a majalisa, abin da shugaban majalisa zai je zai ce gashi mun yi kaza, mun yi kaza. Akwai hikima. Akwai abin da za ka gaya babba wani shi ma zai ga kansa. Akwai bayanin da zai ma, ba wai saka zo kana gaya wa jama'a ba.
Menene kake son ka ga al'umma dangane da shi Sanata Ahmad Lawan, wannan turka-turka ɗin da wasu na ganin cewar kamar karfa karfa aka yi?
Wallahi ba wani karfa karfa. Ba wani. Ai shi nake ma magana fa, mu mabiyansa na Zone C, kai hatta shi kansa gwamna iya ɗaya daga cikin da ya tsaya kai da fada akan cewa sai Ahmad Lawan ya dawo. To kaga wani zai tsaya, gwamnati zai tsaya kai, talakawa za su tsaya a kai, to jam'iyya ita kanta ta tsaya a kai. Cin zaɓe aka so, ba ya faɗuwa ba. Ka tsaye da mutumin da zaka faɗi da wanda kana gani kana kwance a gida za a zo a kama wani ƙuraka. A yanzu wani zaɓen da za a yi, wallahi gwamna ba sai ya zo Yobe ba, ya yi zaman sa a inda yake, ya je ya karata da Zone A da Zone B. Mu ba nan za mu kama masa ƙurasa. Eh, saboda na ɗaya ai unity jarin kowa ɗin, wato abin ba na gama bane, na ce ma tun daga polling unit har zuwa ward. To Dr. Ahmed iya da wannan iya machineries ɗin wanda aikin su kenan, kuma kullum ana kula da su, kuma kullum suna taimaka mutane, domin duk abin da ya kawo sai an tura kowane mazaɓa a ce a kawo mutum biyar biyar, a kawo mutum uku uku, a kawo mutum goma goma. Duk wannan ana yin sa ba ɗaya ba biyu ba uku ba. So shine za ka gani, wato in ka ce za ka ja da shi din, za ka samu matsaloli da yawa. Eh, so wani gani jiya kamar wani jajiberin sallah, lokacin da irin ana facakar kowa da kuɗi, ana ta sayayya. Haka ji kake gani ake ta murna, ana yanka shanu da raƙuma.
To amma idan muka duba babban zaɓe da za a yi shi a wato 'yan sattuka 2 nan gaba, ba ka ganin ya kake kallon ɗan takarar da zai wato za su nemi za su takarar nan tare a wato wannan majalisa ta wato ta wannan mazaɓa ta Yobe ta Arewa? Ya kake kallon shin shi wato Ahmad Lawan zai iya yin tasiri a wannan wuri?
Ah, ba tasiri kuma.
To tambaya ne ai saboda
wata tasiri, to tasiri da me? So ne ke zaɓe a wani gurin?
Eh to amma kuma wataƙila 'yan takarar suka fito din, wataƙila idan ka duba.
Ah, ba da Allah, duk yawancin su na gaya ma duk yan Abuja ne.
'Yan siyasa Abuja ne.
To dan siyasar Abuja kuma da ya zake da shi?
To.
Eh, ai dan siyasa mai kewaye gida. Eh, kamar za a ce kana da shanu kawai ka bar su ba taro can, ai za a dinga kai ka gurin lawani ko hakimi gona, wannan dabbobi sun ci, dole sai kana kula da su.
Ƙwarai da gaske.
So Ahmed Lawan a fannin wannan ba Eh.
Ba ka shayi. Ba ka shayi.
Dan shi ba rago ba ne. In ya sa kansa abu baya wasa, kuma baya yin ƙarya. Abin da zai yi, kuma ba inda zai je a nemi alfarma guda biyar wanda bai ce ya ba da alfarma guda uku ba. To kaga wannan shi ne mutum. Kuma zai bi sawun abu. Kuma in yi ɗaukar aiki baya dubawa ce a bari wannan kabila ta ce a wannan yare na ne, a wannan ɗan garinmu ne, a takardun da suke gabansa haka zai ce kawai ku je ku biya kowa.
Na'am. To yana ganin da wannan lokaci bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattauna mana take kasancewa tare da Honorable Bala Ammani, wanda yake wato a kundeji mun tattauna dangane da wato turka-turka da kuma yadda aka yanke hukunci wanda shi wato Dr. Sanata Ahmad Lawan, wanda yake shugaban majalisar dattijai a nan Najeriya, wanda ya samu nasara akan wato shi wato Honorable Bashir Machina. Ya kamata masu kallo ku sani cewar duka waɗannan wato a shari'o'i da aka yi ta har zuwa wato kotun daga ke sai Allah ya isa, Bashir a shi Sanata Ahmad Lawan a da ka bibi labaran zaka samu shi bai shiga wato maganar takara da ko kuma maganar kotu ba. Duka waɗannan wasu mutane ne a gefe guda wanda suke ganin ingancin sa da dai makamantansu, su suka tsaya tsayin daka, kamar yadda kuka ji shi ma Honorable ya kawo ɗaya daga ciki wanda ya ce har da shi mai girma gwamna Mai Mala Buni shi ma ya ba da wannan.
A iya cewa kenan wato shi Honorable Bashir Machina ya gagara jin maganganun waɗannan mutane da har ya zama da cewar kowa ma ya dawo, tunda wataƙila za a iya samun wasu sun nemi cewar a'a, ya janye, bar wannan fada, faɗa nan tafi ƙarfinsa, a ana ganin cewar wataƙila da dai makamantansu. Amma idan muka je muka dawo, za mu yi dubi dangane da ɗaya, biyu zuwa uku a cikin waɗannan labaran. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
Na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yanda muke tattaunawa dangane da wasu muhimman batutuwa dangane da siyasar 2023 da kuma turka-turka da aka yi tsakanin wato shi a wato shugaban majalisar dattijai da kuma Bashir wato Lawan Bashir wato Macina, inda kuka dai ji wato ita wato kotun koli ta wato na Najeriya, wanda aka sani da kotun da kake sai Allah ya isa, ta yanke hukunci ta kuma tabbatar da nasara wa shi Sanata Ahmad Lawan din. To yanzu kan shirin namu zai daura. Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, mu kalli wato kalaman Malam Nasiru El Rufai, gwamnan jihar Kaduna, wanda ya fito ya yi wasu maganganu dangane da abin shafi arewacin Najeriya. Ya kalli waɗannan kalaman?
Ai shi duk abin da kaga El Rufai iya yi dan kansa ne.
Dan kansa kamar yaya?
Dan Kansa. To in ka duba ka gani yanzu, meye abin da ya shafi canji da abin da zai zo iya yin faɗa ciki? Canjin nan da aka sa, ai shi Buhari ya yi shi wani abu da wata manufa ne. Manufan nan kuma iya ganin cewa zai sa talaka ya samu sa'ida. To da aka zo aka zo aka dan samu dan matsala, me ya kamata a yi? A shi yadda yake wani magana, iya magana ne akan kansa cewa mutane za su yi asara. Ba mutane ba, su ne za su yi asara. Domin in ka ji a jawabinsa, baka ji ya magana cewa wai akwai gwamnati da ya gaya masa cewa wani abu ya canza miliyan 500. Kai yake da su ne barayi. Tunda na ɗaya sun iya bi kuɗi sun ajiye, ba sa son a ce an sa ƙa'ida, a hankali suke son kuɗin nasu wani iya tafiya har samu su canji. Kuma da yake magana cewa wai ba wani dattijo, to ga gaya mun za a ce mutum iya shekara 63 iya cewa wai babu wani dattijo. To kai kuma kai gan shi kuma kai ka ce masa menene?
To amma honorable, ba ka ganin cewa watakila da hujjojinsa da kuma dalilansa da abin da ya
Wallahi ba da wani hujja, san kai ne. Kai baka san shi ba ne ne? Lokacin da aka bayi minista ya zo ya rage mutuncinsa a nan cikin Abuja, daga baya Obasanjo ya sauka, iya ganin Obasanjo zai iya ba shugaban kasa, ya hana shi, aka ɗauko Musa Yar'adua. Me ya dinga yi? Ba gudu ya bar ƙasar ba? Ai sai da Yar'adua ya sai dawo nan ƙasar. Kuma ya aka yi da Mai Mala Buni? Ai yana ganin Mai Mala Buni ba wani abu ba ne, an ba shi rikon jam'iyya shekara 2, ya dawo da gwamnoni sun dawo cikin jam'iyya, ya dawo da sanatoci, ya haɗa jam'iyya. Har rantsuwa ya ce Mai Mala Buni ya tafi bai da lafiya, bai sai ya dawo wannan kuma kujera ba. Amma Mai Mala wani abu Buhari ya ce wani abu, shi bai san wannan magana ba. Ai shi dan mutum ne mayaudari, ya faɗi magana da ba ita bace, wanda bai sani bai bi shi. Ita kanta Kaduna, baka duba mutanen da ya kora aiki. Ka zo ka samu mutane suna aiki, suna cin abinci, ka zo ka kori wani abun malaman makaranta sama da 10,000, ko baka ɗauki wasu ba. To kuma ina kuɗin?
To.
Dan ka ce a kayi babban project, da babban project dama shi ana ke cin kuɗi. Amma ka taba jin yayi fada ƴaƴanmu sun kai wata 9 suna zaune a gida? Ka ji gwamnati sun haɗu sun ce bari su je su yi tawaye? Eh, amma yanzu da yake wani abu na ɗaya, ai suna kare kansu ne, saboda ɗaya in sun faɗi wanda zai zo zai iya bikitar su. Dama duka sai ai sun hau wani abun bayan Buhari ne, domin ba Buhari ba shi ba bai sai zo ba. Ai agogo Buhari da aka zaɓe su. Ah, ka duba Ganduje mana. Ganduje ne wanda zai magana kan Buhari? Wannan mutane ai duk mutum amana ne. Buhari bai musu ba. An kunkuli shirin da aka yi, ya zo iya kuka, shi ma aka bai dama aka ce wani abun a je a kashe, a ƙwace, a bashi. Amma yau sun zo suna bata Buhari. Ko banza Buhari ya yi abu a arewa. Kuma dama dan adam ba zai zama perfect ba, ko kuma duk wani abu na ba, amma ko ba ka san Buhari za ka yi bai ta wani guri.
Ta wani waje ya yi, ta wani waje kuma akwai kasawansa, kuma wani ɗabi'a ce ta dan
Shi ba adam ba ne? Ya samu jarabawa, ya samu jinya, ya samu wasu abubuwa da yawa. Kuma ga shekaru.
To amma kuma shi El Rufai ha ila yau ya ƙara yin zargi dangane da cewar akwai waɗanda suke maƙarƙashiya wajen wato kawo cikas ma wato ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wallahi ba haka ba ne. Amma wala ta shi ba kuɗi ba su ba. Nan da aka kawo delegate nan cikin wani Eagle Square, wani abu ne aka biya gwamnati, kowane gwamna biliyan 2 aka bashi, sai raba musu. Suka zanne suka ɗanye ya ga musu ɗan 250, 300. Kuma da yake dama kai dama rubuta ka kai ba kai tsayawa kai aka zaɓe ka ba, akwai wanda ya magana. Amma na wasu jam'iyyun da yake su wannan zuwa suka yi daman jam'iyyar adawa ce, kuɗin su da aka ba su asin ba da. Shi yanzu Ahmed Bola Tinubu ai ya fi ganin darajar gwamnoni akan sauran 'yan siyasa, domin shi ke ba su kuɗi. Lokacin guda suka tashi suka ce wani abu su kawai sai shi. To dan ya ba su kuɗi kuma sun ci, su zo kuma su talaka talaka in suna so su kyautata talaka. Amma ba abin da suke wani abu na taimakon talaka. Ya'yan mutane ba sa karatu. Eh, iya ɗaya daga cikin wanda ya ƙara kuɗin makaranta a ƙasar nan. Ka ce kuma iya saman talaka, yaro da iya biyan 70,000, 80,000 a digiri, ya zama da 300,000, 200,000.
Ba gani haka ne wataƙila don ya inganta karatu.
Ba to ya ingantu. Shi dan sa iya wannan makarantar ne da ya zo ba ya fara ƙarya ba, ya sa ƴaƴansa a makaranta, daga ba duk ba ce da suna waje yanzu. A shi ya gani abin da yake yi mutane ba sa bibiya. To mutane ko suna bibiyan duk wasu abubuwa da ke tafiya. Babu abin da zai zo yanzu ya gaya mutane. Shi ma da ba muka hotonsa ba, iya neman shugaban kasa a ƙasar nan. Kai yawo a da kafin a yi wannan primary election, akwai hoton sa. Ai bai samu dawo wani iya cewa wai Ahmed Bola Tinubu ya ce zai aiki da shi. To in ya ce zai aiki, wato saboda zai aiki da shi, shi ne sa yake son wato tilas Buhari ya fito ya masa abin da ba shi ba ne. Buhari ya ƙoƙari.
Mun ji ya yi ƙoƙari. Yanzu ya kalli batun jihar Jigawa da kuma Zamfara da kuma jihar ta Kaduna, Kano suka maka shi wato shugaban kasa Muhammadu Buhari a kotu da babban gwamnan banki cewar lalle lalle dole sai an janye wannan takunkumi da aka yi da batun daɗa wato kwanakin da za a iya karɓan tsofaffin kuɗaɗe.
Shi barin gaya ma, kaga shi canjin nan, talaka ba shi ke wahala. Domin kai mai ɗan dubun ka 10 ko 20 a cikin akawun ɗinka, kai ne in ka je gurin cirewa za ka samu matsala. Amma su wannan masu manyan kuɗin suna zaune a gida ke ba su fa. A yanzu wannan wahalar da yanzu in ka je gurin mai ATM sai ka roƙe shi.
Mai POS.
Eh, mai POS sai ka roƙe shi akan ya ce bari zai cire ma 5,000. A 5,000 ɗin ma zai iya cewa zai iya ɗaukar 500 ko 600. Su suna zaune a gida, daman kuɗin sata ne. In miliyan 50 suka bayar ma kace za ka ba su miliyan 35 za su kawo. Ba gona suke ba gona suke ba, ba kasuwanci suke ba. Kuɗin dama na jama'a ne suka yi ba ko nawa ne wani abu ba wai daman su ba ne. Wallahi ba sa yin abu dan talaka. Wannan gwamnati namu da kake suna yi abu dan kansu ne.
Don kansu kawai suke yi.
Ai ga su muna ganin su. Yanzu ko a wajen zama idan ka gani gashi mutum an bashi babban mukami, kujera mai girma, ba taimaka talaka. Kuma kana samu za ga mutum ya rushe gidansa can iya aiki nan, ya sayi can fili, gobe can ma ya sayi wannan gurin. In ka taba zai ce wani abu, ai ba samu wannan gwamnatin Buhari ne ko kuma wannan gwamnatin Mai Mala ne, kuma duk su ba su dama. Sun saka musu wani abu, duk abin da ya kamata su yi amma ba sa yi.
Na'am. To a gurguje, duk da ma da na ga lokaci yana ta hararo mu, inda za mu je mu fara ba masu kallon mu dama mu kalli shi wato tsadan man nan, tsadan mai da ake ta fama da shi, da kuma batun ƙarancin kuɗaɗe a hannun al'umma, da kuma wato faduwar wato kayan masarufi a kasuwanni musamman arewacin Najeriya. Wannan abun kana ganin anya ba zai iya durƙusar da kasuwanci musamman arewa da ta dogara kan kasuwanci?
A arewa gaskiya ne.
Dan kaga arewa su manoma ne, kuma kansu bai waye akan cewa su ajiye kuɗinsu a banki ba. Kowa ya ajiye kuɗinsu don ma ba su dama da banki ma ba, domin wani ya ga iya kai kuɗinsa banki ma kamar an ƙwace mar ne. To kuma mu arewa mu muke hoarding, mu muke san kayan amfanin gona mu ɓoye sai ya yi tsada a fitar da shi. To dole kuma a samu irin matsalar. Kabilu in ka duba ba sa hoarding, duk abin da ya zo a wannan lokacin za a sai da shi. Kuma yaro ƙarami ko babba iya da ATM, ya je ya buɗe akawun ɗinsa, ba za ka ya ajiye miliyan 1 ko 2 ko kuma 500,000 ma a gidansa ba. Amma mu za wajen mu za ga mutum ɗaya rigarsa ma ba za ka sai ta wannan 2,000 ba, amma iya da miliyan 100 a cikin buhu. To haka wani abubuwan dole ne a samu matsaloli. Amma inda a ce kowa kuɗinsa ɗin a haka ne, kuma an saba da irin maintaining ɗin rayuwa, mutum zai dan cire abu kaɗan ya yi amfani da shi. To yawancin mutanen wanda ba su fara dole kuma yanzu talaka ɗin mafi yanzu ko kwanakin ba na je na sayi, na yi cinikin 10,000, na ce zan tura 15,000, abin 5,000 an yadda na tura, an kwan an yi ni alert ɗin bai je ba. To wani idan ina ce ina kan hanya, ya za a yi kenan? Bai ban kayan ba, kuma ni ga kuɗi na an cire wannan abu an tura mar. To kaga ai dama ya kamata ma shi kansa wani shugaban bankin Najeriya ɗin ya kamata a ce ya yi shiri akan ATM da kuma transfer, cewa lalle daga kayi kuɗin zai shiga.
Na a tabbatar da
a tabbatar da ya shiga. To babu service.
To
so kaga dole ne akwai cikas akan abu.
Game da wannan batu, mu dubi wato tsohon shugaban jam'iyyar ta APC, sannan kuma tsohon gwamnan jihar wato Edo, wato gwamnan Adams Oshiomhole, inda ya fito caccaki gwamnan babban bankin Najeriya. Mun ji mataimakin shugaban kasa wato Farfesa Yemi Osinbajo shi ma ya kalubalanci, a karon farko ya fito ya kalubalanci batun wannan shi canjin kuɗi din. Wa wani ma daga cikin hadiman shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ma ya fito suna maganar cewa rufa rufa aka yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari, ba a fito an bayyana masa gaskiyar lamari dangane da shi wannan batun canji ba. Ya kake kan wannan batutuwa, musamman ma jam'iyya ce mai mulki?
Shi Emefiele kafin ya zo, Buhari bai taɓa yin canji ba?
sannan Ya taɓa yin canji.
So saboda haka wannan ba wani abu ne wanda za ku goyon laifinsa ba, laifin Buhari ne. Tunda ai na ɗaya ai ba shi ga da sai fa ba fa shi ya batun ɗinsa ba, shi ya return ɗinsa kawai. Tunda kuma a da ya taɓa yi, so kaga wannan ba za a ce shi ne sa ba. In kuma su ma gaskiya suke so, tunda su na kusancinsa ne, me yasa ba su samu Buhari sun gaya masa ba?
Ba ka ganin cewa watakila sun nemi ganin sa ba su same shi ba?
To da can ma ba mu kusancinsa ba ne, kawai magana ta suke yi.
Na'am, amma ka duba girman Adam Oshiomhole.
Kuma shi To a Oshiomhole a jihar su ɗaya, jihar su ɗaya, shi ma shugaban banki ba ta ya da wani takarar shugaban kasa ba, daga baya janye. Kuma waye duk wanda kan iya kuka akan wani abun wanda bai ba canjin dala ba ne, amma duk wanda aka ba canjin dala wanda ba sun shiru ba. Mutum nawa suke ta ihu, amma daga ɗauko yar farar takarda ɗan rubuta a ce ma je ka kenan, ka je wannan abun kana zuwa zamfo shi ke za a canja ma, kamar musu kuɗin su kai ka cire barka. Wasu a tanan suka yi kuɗi yayi. Sai ake ganin kowa ɗin ai banza.
Wai idan ka duba waɗannan matsaloli duka na ƙasar da ake ta fuskanta, ina mafita ga Najeriya?
Wallahi wallahi sai mun dawo ƙasa mun ya koma gaskiya, saboda ɗaya mutane ba sa son gaskiya. Kowa kansa ya sani. Da ka biya mutum dan wani guri iya ta zaƙin baki, da ka ba can ka ce mara je ya riƙe, to shi ne sai ka samu ɗin wannan gurin.
Subhana.
To dole ne sai mun ga kanmu gaskiya, mu ɗauki Najeriya ƙasar mu ce, mu dawo mu tauna mu. Ai canji din ba laifi ba ne, amma yadda kuɗin yake shiga ne ba. To ka sa kuɗinka ka je nema kuma baka samu ba, ko ka yi ni ko ka kwana, kaga wannan bai amfana ba. Kuma dama irin wannan abin ya kamata a ce an yi shi kamar shekara ɗaya ta wuce, kana an saba, amma yanzu ana cikin kamfen, ta yaya za ka shawo kan mutane? Duk abin da za a yi ko yanzu yau aka ce an riga an janye abubuwa da yawa, kafin ya koma normal wani abin iya da wahala. Ka ce mutum ya je noma, ya yi noma ya sha wahala, ya sayi mai da tsada, ya zo ya sayi taki da tsada, a farashin ma haka ɗin iya gani bai mar ba, ya ɗan ajiye, ya zo yanzu a cikin kashi uku ana sayan su kashi ɗaya, gobe kuma ga Ai dole ka ga bandit sun yawa a ƙasar nan.
To ya gamsuwarka da yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta wato take shirya zaɓe, kuma ga matsalolin tsaro suna ta ƙara da baiwaya, in ka duba musamman abin tausayi da ya faru da jihar Katsina na 'yan sa kai ɗin nan, sannan idan ka duba kudancin ƙasar nan akwai inda kullum ake ta kone-kone, tashi tashin hankula da dai makamantansu. Ya kake hasashen wato shi zaɓe na nan da na 2023?
Wallahi Najeriya sai dai mu mata addu'a kawai. Najeriya addu'a take nema. Allah ba mu zaman lafiya shine kawai. Amma in ba haka ba kuma matsaloli da yawa. Saboda yare ya shiga, addini ya shiga, talauci ya shiga. Eh?
Na'am.
To da yadda wani idan abubuwa wajen guda uku sun haɗu a gu ɗaya, to mafitar sai dai kawai addu'a.
Na'am.
Saboda ai in ka duba din ba wai guɗe ne. Katsina sa da matsalolinsu, South South sa da matsalolinsu, Yarba sa da matsalolinsu, kuma kowa yanzu kowa siyasa yanzu din ka duba gani, yare kaza sun riƙe abu kaza, yare kaza sun riƙe abu kaza, kuma kasa ɗaya ce ba. Baka saka yau ba ɗan uwanka. To kuma kai ka ce kai naka yaren shine zai yi. Ta ina za mu zaman lafiya?
To.
Amma mu yarda cewa Najeriya ƙasar mu ce.
Na'am.
Mun yarda cewa za mu yi tafiya ɗaya.
Banda kabilanci ko addinanci ko bangaranci.
Ai da haka ake yi.
Gaskiya ne.
To amma wasu suka shigo aka fara da kungiyoyi, aka dinga sa addini, aka dinga sa kabilanci. Shi yasa ga duk ƙasa ta rabu, wani abu ta rabu.
Na'am, to honorable, na gani bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawar ta mu take kasance tare da Honorable Bala Ammani, wanda yake mai sharhi ne da kuma fashin baki akan harkokin siyasa da dai makamantansu. A yanzu kan zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da shirin sai da yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu, mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo.
To madalla.
Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka je muka dan numfasa. Yanzu kuwa shirin zai ci gaba. Wato Honorable, barka da shigowa.
Ya, barka.
To yanzu kan zamu ba wa masu kallo dama su ma shigo su bayyana nasu wato ra'ayin dangane da abin da muka tattauna a kai. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin ku. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah Hassan, barka da ƙoƙari.
To barka ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawwa, Kamis Hussein Adam daga Ikeja, Lagos.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka a cikin shirin?
To Abdul Fatah, zan yi magana ne akan wani labari da nake samu, wai wasu gwamnonin Arewa na APC kuma wai sun kai karar gwamnatin APC akan canjin kuɗi. To Abdul Fatah, ni wannan kara da suka kai, duk da cewar na san batun wannan abu ne da yake damun talakawan Najeriya a yanzu. Amma ni kwata-kwata ba na so su yi nasara a wannan karar da suka shigar.
Me yasa?
Ina so idan gwamnati za ta ƙara wa talakawa, ta tausaya musu ne don karan kanta. Ba wai don waɗannan, mu a ganin mu wannan maƙiyanmu ne, saboda ba son mu suke yi ba.
Su gwamnonin?
Su gwamnonin.
To.
Sun shigar da wannan karan ne ba wai don talakawa, saboda abin da zai biyo baya a kan kansu.
To.
Saboda haka ba don mu suka shigar da karan nan ba, kuma mu ba ma tare da zuwa wannan karar. Muna so gwamnatinmu idan za ta mana adalci, ta saurari kukanmu da kanta, ba wata saurari gwamnoni don sun shigar da kara don aljihun.
Ba ka ganin cewar, Salisu, idan ka duba ta ɓarayi guda, ba ka ganin cewar su ne wakilan al'umma a waɗannan jihohi, kuma daidai ne su je su nemo wa al'umma haƙƙinsu?
To Abdul Fatah, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce sun zo sun shigar da ƙara a kan shi.
Kamar me da me?
A kan mu talakawan ba su shigar ba sai wannan na kuɗi. Mutum nawa ake kashewa kullum a Katsina da Zamfara da Kaduna? Wannan bai isa su je su shigar da karar gwamnatin tarayya a ɗaukan mana mataki ba? Sai kawai an zo an ce za a canja kuɗi, sun ga za su yi asara, za su tashi su ruga su ce sun shigar da gwamnatin tarayya ƙara.
To fa.
To wannan mu ba don mu suke yi ba, kuma talakawa duka gaba ɗaya sun san haka. Kuma ba a tare da su akan wannan karar da suka shigar, kuma ba ma fata su yi nasara.
To muna godiya mutane
kira ga gwamnatin tarayya ta tausaya mana mu talakawa, ta saurari kukanmu idan mun isa, idan don mu ake yi, a gara mana. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya Salisu daga Ikeja, jihar Lagos. Na
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Abdul Fatah da tare da babban bako, ina muku barka da rana.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa da jihar Sira Kwanta Gora.
To barkan ka da shigowa.
To alhamdulillah Abdul Fatah, zan fara da maganar jihar Yobe. A zone ɗin Ahmad Lawan.
Na'am, Yobe ta Arewa.
Kamar idan na dubi babban bako, na ga ya zo da fuska biyu. A fuska ɗaya da alamu akwai alamun jingar da aka yi da shi ya zo ya gaya ma 'yan jihar Yobe. To da ya tsaya ga 'yan jihar Yobe a zuwan ɗinsu, ba za mu ce ƙala ba, wannan jingar da aka yi ya ci jinga. To amma bari in faɗa mashi, shi bai kamata ya gaya mana cewa wai Ahmad Lawan yana da alfanu ga 'yan Najeriya ba. Idan bai sani ba, za mu sanar da shi. Ina ganin kafin wani abu jihar Yobe ta fara nuna cewa Ahmad Lawan bai da alfanu, duk shekarun da ya yi a majalisa ba sun zan ba su da amfani. Saboda duka duka Inyamuri da ya hito daga kudancin Najeriya ya yi shi a arewacin Najeriya, bai san da haka ba. Idan da yana da alfanu, bai kamata a ce wani ɗan kabila daga kudu ba ya hito ya kada shi a arewacin Najeriya. Kaga rashin alfanu na ɗaya kenan. Sannan ya sanya wa Ahmad Lawan ya ce su 'yan anshin shata ne. To ɗan anshin shata Da ba a yi ba gaba ɗaya ma da ba ya da arziki ba, sun ce ya ce sun yarda da haka.
Haka ya ce baka?
To ya sani Abdul Fatah, to me ma'ana anshin shata? Kaga inda ka ce inda kuskure yake za ku gyara, kaga baka ce anshin shata baka yi duka ba kenan.
To amma a baka dan Hausa, a baka dan Hausa, kana nufin cewar ba abu
Da yau ga maganan.
Na muna tare da kai.
To alhamdulillah Abdul Fatah, zan koma maganan da ya kawo na Muhammadu Buhari. Ya kawo magana guda biyu. Ya ce yana da kyau mutane su zan san iya economy.
To amma ina so ya sani ka Buhari tun yana mulkin soja muke da rayuwarmu, muna kashe kuɗi, ba mu yi economy ba sai yanzu da ya zo. Sannan amma da yake ga magana, ya faɗa ma alfanun Buhari ga 'yan Najeriya a shekara 8 da ya yi, da ya ce wai yana da alfanu, to ni dai ban san alfanu guda ba.
Ba shi da alfanu ko guda ɗaya a wajenka?
Ina kalubalance shi ya faɗa mana inda alfanun Buhari yake ga 'yan Najeriya. Wallahi ni ban sani ba, ni kadai ba, ga 'yan Najeriya, Abdul Fatah, ni ban san shi ba.
Ka tsaya dai a ra'ayinka, Alhaji Abubakar Dan Hausa, wannan ra'ayinka ne.
Abdul Fatah ya kawo cewa, to na tsaya a ra'ayina.
Yawwa.
Na tsaya a ra'ayina kamar yadda ya kawo cewa yanzu misali ya kamata kafin shekara 1 ya kamata a yi wanga canji. To ya sani wanda ya don alkhairi kenan shine zai yi, amma sai da gwamnati zai ta kare don a ci mutuncin mu. Abin da ya saba sai tarihi ya maimaita kan shi, ya canji don ya ci mutuncin mu. Yanzu da kai sai na faɗi ta yaya da abina ba sata ne ba a ƙayyade ba a ce zan ɗauki kaza akan mi ga wanda ya sata ana kallo. Sannan yadda ya ga Rufa ya yi, shi babban bako na so ya sani yadda ya ga Rufa ya yi magana in ma ba ta dace da shi ba, gaba ɗaya duk wanda ke cikin APC ya kai. Idan
To, muna godiya Abubakar Dan Hausa.
To haka gwamnan ka na jihar Yobe yake. Haka na wani Naija yake, gaba ɗaya haka suke.
Muna godiya, Alhaji Abubakar Dan Hausa. To muna godiya. Masu na'am. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambobin wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattaunawa a kai. A honorable, na ga kamar kana son ka ce
Eh, ina so da magana akan maganar Dan Hausa.
Na'am.
Shi Dan Hausa idan bai san me alfanun Buhari a Najeriya ba, Buhari ya yi ƙoƙari.
Na'am.
Especially mu da muka fito daga gabacin Najeriya.
Arewa maso gabas.
Yawwa, saboda a daɗin ai mu ba mu san mun fito gida saboda Boko Haram ta hana komi, tana kashe mutane, tana yayyanka mutane. Yanzu babu. Kana tafiya in ka ga bako dole ka buya. Ko ba ka san Buhari ta wurin fannin tsaro, mu a wajen mu fa mu yi na ɗaya ba ƙaramin taimako ba, domin yanzu ana cin kasuwa, ana yawo. Kuma shi da yake magana Ahmed Lawan bai sani ba, ai akwai lokacin da an samu matsala a wannan abin a Zaki Dam.
Na'am.
Ai iya sanata shi ya huto ya ringa magana akan wannan, wanda ya sa an zo an yashe wannan kogin Zaki Dam. Zaki Dam wannan ba Bauchi ba ne. Kuma ai ba me an shata shi duk aikin da ka je ba wai ka je ka yi rigiwa ba ne ka ce a wani ba zai aiki ba. A abin da aka kama daidai ne. In an kama abu daidai wani ya kamata din ku yi sanin wani ba fa shi kaɗai ba ne shugaban majalisa, mutum 90 da wani abu ne. Inda ai shi kaɗai ne wanda zai ce ya yarda da abin da aka yi, wannan shi ne, amma sun 99 ne. A Neja babu sanatoci? Ya gaya mun sanatan da ya zo ya yi challenge din wannan abun, akwai shi?
To bari mu je
shi ya kamata ya yi challenge din wannan abun nasu.
To bari mu je kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Umar daga Jigawa.
To mutanen Jigawa, makwabtan jihar Yobe, ina kwana, menene gudumar ka cikin shirin?
A game da wannan shari'ar ta Ahmed Lawan da Macina, gaba ɗaya fin ƙarfi ne wannan abun.
Fin ƙarfi aka yi wa waye? Aka yi wa shi Lawan Ahmad?
Aka yi wa Macina.
Na'am.
Gaba ɗaya kundin tsarin mulkin Najeriya ya nuna baya da amfani.
Saboda me?
Saboda yadda abin ya kasance.
Amma baka bibiyi labarin ba, baka bibiyi shari'ar ba, sannan kuma baka ji abin da alkalai suka karantawa shi wanda ya shigar da kara ba?
Muna bibiyar shari'ar nan tun farkon ta har ƙarshe.
To ina ne aka samu kuskure dangane da abin da su
Gaba ɗaya total ɗin abubuwan ya nuna kundin tsarin mulkin Najeriya bai da amfani. Kawai a ajiye shi a bar maganar Najeriya.
Ok.
To.
Wanda za ka ra'ayi kenan.
Wannan ita ce maganar gaskiya.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka ne wannan.
Ba za ta yi mutum ɗaya ya shiga zaɓe sama da 10 ba.
Na'am.
Wannan ita ce maganar gaskiya.
To muna
Nan gaba ya nuna cewa mutum zai iya yin komai a Najeriya. Kuma mun san dalilin da ya sa har suka canja Macina.
Menene dalilin? Gaya mana.
Dalilin shine suna so su ba ya ci gaba da a matsayinsa na Senate President.
O, ya ci gaba matsayin shugaban majalisar dattijai?
Yawwa.
Shine lissafi, ai siyasa lissafi ce.
Na'am, to lalle wannan lissafi naka ka hararo shi da yawa. To muna godiya.
Lissafi suka yi, sun ga cewa Macina ba zai iya samun Senate President ba.
To muna godiya mutanen jihar Jigawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka dan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ina gudunmawar ka cikin shirin?
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Kabiru daga Kogi State.
To Malam Kabiru mutanen Kogi, ina gudunmawar ka? Ko jihar kamata ɗaya daga cikin wanda suka kai gwamnatin tarayya ƙara, menene za ka iya cewa? Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
To barkan ka dai.
To kai da babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
To muna amsawa.
Kai tsaye suna na Awwal Abbas Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa.
Malam Bala Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka yi sharhi, ka yi fashin baki, kuma ka gwada kai dan kishin kasa ne, kuma duk abin da ake na adalci bakin kamantawa ka yi. Muna addu'a irin ku irin ku Allah ya kara mana irin ku, kuma Allah ya kara basira.
Amin.
Amin, na gode.
To Abdul Fatah, a gurguje bari fara kallon gwamna Malam Nasiru Rufa'i da sauran gwamnoni da suka bi bayan shi.
Na'am.
Wato Abdul Fatah, Malam Nasiru ba mu taɓa samun gwamna a jihar Kaduna wadda ya gwada mana hukuma da isa da ƙasaita kuma Allah ya ara masa dama irin Malam Nasiru ba. Abdul Fatah, bari koma baya a gurguje. Lokacin da corona nan ta zo, yanda Kaduna mu yanda ka san mu ne China, yadda ka san China a inda wannan masifar ta faru, yadda ka san a jihar Kaduna ne wannan masifar ta faru ta corona. Ba hukumar da bamu gani ba a jihar Kaduna, ba tashi hankalin da bamu gani ba a jihar Kaduna.
Subhana.
Sai da aka kai jihohi sallah raka'a biyu, sallar idi, yawanci jihohi an bar ko ina an yi, amma an koma liman in kai sallah raka'a biyu sallar idi kana da tsayar ana neman ka jami'an tsaro a kama ka. Malam Nasiru ya zo ya samu makarantar da PDP ta gina saboda makarantu sun yi karanci, a shiga irin su jami'a Ahmadu Bello yana ba da wahala kasu. Malam Nasir ka zo ka tarar da kuɗin makarantar da bai wuce 27,600 ba. Yau Abdul Fatah akwai kwas ɗin da sai ka biya wurin 200,000, akwai wurin 70,000, akwai wurin 90,000. Wai Malam Nasiru shi daga wani gida ya fito? Abdul Fatah, a Zaria makwacina ne, akwai tausayi a nan. Kuma shi ilimi ana sa hannun jari ne, ilimi kasuwanci ne. Ai duk gwamnatin ta tabbata gwamnati ne adala tana da tausayi. A lafiya da ilimi ba riba ake nema ba. Allah dole ne duk al'ummar da ba ta da ilimi, wannan al'umma ita ne mafi kaskanci. Abdul Fatah, yau dan talaka ya ake karewa da naira 20,000? Wallahi Abdul Fatah, an ka mai da kuɗin makaranta 2,000, sai ka tara 'ya'yan talakawa 100, wasu guda 80 ba su da wannan 2,000. Malam Nasiru ya zo ya ƙara kuɗin makarantar nan, ya gallaza mana, ya gallaza mana. Kuma yau ga karatun da kana ji kana gani, karatun ya ga ɗan talaka. Da wannan yaudaran da ya yi, ya ɗauki ɗan shi ya kai makaranta. Abdul Fatah, Capital School, kai ka san tarihinta, kafin ya saka ɗan shi miliyan 100 nawa aka ce makarantar? Ka je ka ga yadda aka gyara makarantar kafin ya saka ɗan shi. Kuma dama siyasa ne, ba dan Allah ba ne. Yau ina dan yana ina? Saboda haka 'yan Najeriya su sani irin irin su Malam Nasiru dama haka zai faru da su, kuma mummunan ƙarshe ne sai sun yi, dama haka za su tsinci kansu. Yanzu gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Kogi da Malam Nasiru, ka je Kogi ka gani me ya haifar ya masu, je ka Zamfara ka gani me dogon ya masu. Wai suna ka gwamnati tarayya ƙara saboda buƙatar kansu. 'Yan Najeriya yanzu mun wuce a mai da Musa kararru, jikinmu ya biyan mana, kowa yanzu ya ɗauki saiti. Ranar zaɓe kawai muke jira, za su ɗanɗana kudansu, za su gane cewa ɗan Najeriya mun wuce yanzu a mai da Musa kararru.
To muna godiya a faɗaɗa ga wasu suna bisa layi.
Ba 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 ya yi yawa Abdul Fatah, da mai talaka zai ji. Da fatan Allah ya ba mu gwamnati mafi alhairi, Allah ya sauya mana da gwamnati da APC ta yaudar ɗan Najeriya, ta zalunci ɗan Najeriya. Allah ya mai da bako gida lafiya.
Muna godiya Awwal a faɗaɗa daga Zaria, jihar Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam.
To mutanen Bauchi, barka da shigowa.
Daga Sokoto, Abubakar Bello naka magana.
To a Abubakar, barkan ka dai.
Barka, ya gari ya?
Ina gudunmawanka cikin shirin?
Barka, gudunmuwa ta shine rashin adalci na ya yi muna yawa mu 'yan arewacin Najeriya. Lokacin da tarihi na ya maimaita kai ne, lokacin da Jonathan yana mulki, kowa duk 'yan arewacin Najeriya ana ɓaci ne, ana cewa suna ka kashe mutane, suna ka ni. To sai gashi Allah ya maimaita mana abin mu, kuma ba mu hitowa mu yi magana saboda sai a ce adawa ta mutane kai. Wallahi wanga zalunci na an kawa mutane.
Na'am, to.
Ga mutane da kuɗaɗen su ba su iya sayan duk da abin da kaka son ka sai ka sayi shi gidanka, wallahi ba ka samu bai.
To muna godiya Malam Abubakar.
Na gode, sai an jima.
To a ranka da dai, a cikin mintunan da suka rage mana, ka dai ji kiraye-kirayen da aka yi ta daga ko'ina, menene za ka yi ta'aliki akan waɗannan kiraye?
Eh, magana gaskiya din, mutane suna cikin akuba yanzu. Dan da mai shi da mara shi din, kowa a cikin damuwa yake. Tunda kayanka dai ka ajiye ka ɗauka ya zama gagara. Nan inda za ka je ka ce nan zirga-zirga ma ta zo ta tsaya, barantana kuma harkar kasuwanci. Dole mutane suna cikin matsala, sai dai a yi addu'a Allah ya fitar da mu daga cikin wannan abu. Na biyu kuma, mutane suke wannan magana, na yadda gaskiya ne, gwamnoni suna yi dan kansu ne. Domin inda
Kai ma ka faɗa tun farko.
Yawwa, a ba ga makarantu an rufe ba, abu da yawa an ƙara kuɗin mai, ai mai ba su taɓa kaiwa ƙara ba.
Gaskiya.
Amma yanzu da ke abin ya shafe su, sun tanadi kuɗi za su fito za su yi kamfen da shi, an ce wannan kuɗin nasu ba zai amfani ba. Canjin sun je neman canji sun rasa, sai wasu daga ciki masu ba da cin hanci suke samun wannan abu. Dole su fito su yi wannan abu. Inda a ce sun saba suna yin haka, to da ba za su samu matsala ba a ƙasar nan. To amma ba saba ba, saboda haka mu su bar mu da shi, shi ma tausaya wanda bai tausaya mana ya ga abin da zai iya wa wannan al'umma.
To daga ƙarshe, menene babban saƙon da kake so al'umman Yobe su sani dangane da shi?
Mutane su kwantar da hankalinsu, dama shi mulki haka ne, Allah ne mai baiwa mutum, sai kuma lokacinsa ya ƙare. Yanzu Allah ya baiwa sanata wannan abin na Dr. Wannan ai Lawan. Saboda haka mutane su yi haƙuri da mutane da aka bata musu da kuma wannan abubuwan da aka yi, a yi haƙuri kuma a kori gaba. Ba san gaba abin da Allah zai ba. Dama shi in ka fito kana yin addu'a, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. To Bashir Mace ne wani shi ne mafi alkhairi gare shi.
Na'am, to
sai dai kuma wani lokacin Allah ya ba shi dama sai ya
sai ƙwarai da gaske. To muna godiya, honorable. Masu kallon mu duka duka da muka kawo ƙarshen shirin nan namu na yau, da madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Bala Ammani, wanda yake dan siyasa ne kuma mai fashin baki da shari'a akan al'amuran yau da kullum. Tare fatan zamu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Gode.